أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam rahama ne a gare mu, ni'ima ne a gare mu, jin ƙai ne a gare mu, arziki ne a gare mu alaihi salatu wassalam. Dalilin manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga alƙadarinmu, Allah ya ɗaga darajarmu, Allah ya girmama mu, Allah ya karrama mu dalilin manzon Allah alaihi salatu wassalam. To wannan annabi da Allah ya mana wannan falala saboda shi, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa wato wasila da fadila alaihi salatu wassalam. A ‘yan uwa, alhamdulillah, dalilin manzon Allah, Allah ya ba mu watan Ramadana. Annabi a hadisi yana cewa azumin a watan Rajab wata ne na Allah, watan Sha'aban Annabi ya ce wannan watansa ne, watan kuma Ramadana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan na al'ummata ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi watan Ramadana dan al'ummar manzan Allah. Wata al'umma da ta gabata a baya ba ta taɓa azumtar watan Ramadana ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala mu sai ya ba mu watan Ramadana dalilin manzan Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan watan Ramadana ya kama, tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, kowace rana Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta wa mutum 70,000 waɗanda waɗannan sun cancanci su shiga gidan wuta, amma dalilin manzon Allah da Allah ya ba mu watan Ramadana, duk kowace rana Allah yana ‘yanta wato bayinsa waɗanda suka cancanci wuta. Amma idan daren Lailatul Qadr ya kama, Allah yana ruɓanya wannan adadin. Sannan kuma a watan Ramadana wata makaranta ce ta ilimantar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, idan watan Ramadana ya kama, za a ga malamai iri-iri daban-daban suna yin wato tafsirai na Alƙur'ani, wasu kuma su ɗauki wasu littattafai na hadisan Annabi alaihi salatu wassalam a fassara, a yi bayani, wasu kuma ya zamana cewar sun ɗauki wasu littattafai waɗanda za su ja bayin Allah zuwa ga Allah da Annabi alaihi salatu wassalam. To shi yasa mu ma a cikin irin wannan wata na Ramadana, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda, Za mu fassara littafin Akhlaqul Mustafa wanda Sheikh Abdullahi ibn Muhammad ibn Fodi ya wallafa shi. Za mu fassara shi. Littafi ne da ya ƙunshi wato ainihin ɗabi'u irin na Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙagi wata halitta mai ɗabi'a irin manzon Allah ba. To Annabi alaihi salatu wassalam shi yana da kyakkyawar ɗabi'a. To wannan littafi an wallafa shi ne akan ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam. Don Allah subhanahu wa ta'ala yadda za mu ɗauki wato nukuɗa bayan nukuɗa muna fassarawa daidai bakin gwargwado, muna fassara ana ɗan bayani don al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam ya zama da cewar su koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a duk annabawan Allah, kai ba ma annabawan Allah ba baki ɗaya, kai halittar Allah ga baki ɗayanta, babu mai kyakkyawar ɗabi'a irin manzon Allah alaihi salatu wassalam. To cikin nufin Allah, cikin himmar manzon Allah alaihi salatu wassalam, za mu fassara wannan littafi a cikin wannan wata na Ramadana. Malamin ya ce ya fara buɗewa da Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce da sunan Allah mai rahama magamiya wacce ta game kafirai da musulmai baki ɗaya a nan duniya. Arrahim, majiƙan muminai amma a ranar alƙiyama su su kaɗai. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai baki ɗaya. Wassalatu wassalamu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ala sayyidil mursalina, a bisa shugaban manzanni shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wa ala alihi. Wannan salatin Allah ka sa da alayensa, su ne wanda ka gaya mana a cikin Alƙur'ani, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yudahhiruhum tadhira. Waɗannan su ne ahlul baiti, ala Aqilu, ali Ja'faru, ali Abbasu, ala Aliyu. Waɗannan su ne ahlul baitun nubuwa. Wa sahabihi, a cikin wannan salati da aminci Allah ka sa da sahabbansa waɗanda ka ce mana a cikin Alƙur'ani, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim athar sujud. Allah ka ce mana to ga fa siffofinsu a cikin Attaura da Injil, zalika masalahum fit tawrati wal injil. To waɗannan su ne sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati a duniya ya bar sahabbai guda 124,000, sahabbai masu imani tsantsa. A hadisi Annabi ya ce Allah Allah fi ashabi, ina gama ku da Allah akan sahabbaina, kada ku zagar mun su, kada ku aibata su, kada ku yi musu wani rashin ɗa'a, a bi su sau da ƙafa. Waɗannan sahabbai da ijtihadinsu ne, da ƙoƙarinsu ne, da himmarsu ne, da dukiyarsu, da rayukansu, da lokutansu ga baki ɗaya suka sarrafa don su ga wannan addinin ya kafu. Su ne suka taimaka wa manzan Allah alaihi salatu wassalam aka kafa wannan addinin. Yanzu gashi addinin ya zo mana a ɓagas. To Allah ya ƙara musu girma da daraja da falala, Allah ya ƙara musu karamar lahira, Allah ya ƙara musu kusanci da Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce amma ba'ad, bayan haka. Ita wannan kalma ta amma ba'adu Farkon wanda ya fara faɗarta shine Annabi Dawuda ɗan Isha, baban Annabi Sulaiman, shine ya fara faɗar wannan kalma. Shi wato wani salo ne na iya magana, an gane ai, idan ka karanto wata muƙaddima da za ka yi wani bayani, to idan ka karanto muƙaddimar, to da ka zo ƙarshe sai ka ce amma ba'ad, bayan haka. To kana nufin yanzu na gama da wannan bayanin, yanzu kuma zan shiga wannan bayanin. To sai ka ce amma ba'adu, bayan haka. Duk wanda ya ji ka ce amma ba'adu, to ya san yanzu ka gama da wannan maganar, yanzu kuma za ka shiga wata magana ta daban. To shi yasa sai ce amma ba'adu, bayan haka, fahazihi akhlaqul Mustafa. Yace wannan littafi shine wato na wallafa shi akan ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam masu kyau, masu girma, masu daraja. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam babu mai girman wato ɗabi'u irin Annabi alaihi salatu wassalam. Allah cikin Alƙur'ani ya ce mana wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Annabi Muhammadu, haƙiƙa kana kan wasu kyawawan ɗabi'u masu girma, masu daraja. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya buga mar wannan tambari, Allah ya yabe shi da wannan aya ta cewar yana da kyakkyawar ɗabi'a, yana da makarimul akhlaq alayhi salatu wassalam. Shi yasa a wata ayar Allah sai ce mana wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, amma gawa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah ce ga Annabi Muhammadu nan, kyakkyawan koyi na gare ku gawa ga manzan Allah alaihi salatu wassalam, amma fa ga wanda ya san ya yi imani da Allah da ranar lahira. To ga Annabi Muhammadu nan, shi kaɗai ya ishe shi ya koyi alaihi salatu wassalam. To kaga Allah a cikin Alƙur'ani ya yaba mana manzan Allah a cikin kyawawan ɗabi'u. Shi yasa ba a yi mai kyan ɗabi'a irin manzan Allah ba. A hadisin Anas, Annabi alaihi salatu wassalam, wato a hadisin Anas ya ce kana Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama a hasanan nasi khuluqan. Manzan Allah ya kasance shine mafi kyawun ɗabi'ar mutane. Duk inda ka kai da iya kyan ɗabi'a, to manzan Allah ya fi ka kyan ɗabi'a. Kai asali ma da manzan Allah za ka yi koyi sai a dinga ganin ka mutumin kirki alayhi salatu wassalam. Shi yasa in dai ɗabi'a ce, haƙuri, cika alƙawari, gaskiya, riƙon amana, kai ire-ire ire-irensu, amma cikin littafin duk za mu ji ya kawo su. Za mu ɗauki kowace nukuɗa guda ɗaya, za mu buɗa ta, a yi bayaninta, a yi tafsilinta, a kawo misalai don ‘yan uwa su ji yaya Annabi alaihi salatu wassalam yake, kuma yaya za a yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. To shi yasa sai ya ce mana kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqan. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance mafi kyawun ɗabi'ar mutane. A hadisin Nawasin bin Sam'ana, wani bawan Allah daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ya ma'aikin Allah, menene biyayya? Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce masa albirru, kaga biyayya shine husnul khulqi, shine kyakkyawar ɗabi'a. Wal ismu ma haka fi nafsika, zunubi kuma shine abin da ya ɗarsu a ranka, wa karihta ayyad alaihin nasu, kake jin tsoron kuma kada mutane su gani. Wato Idan abu ba na alkhairi ba ne ba, sai ka laɓe, ba ka son mutane su ganka, to ka san wannan abin laifi ne, ba biyayyar Allah ba ne ba. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi kyawun ɗabi'ar mutane, alaihi salatu wassalam. Da Annabi kaɗai za ka yi koyi, sai ka ga ka zama mutum mai wato girma, mai daraja a cikin al'umma. Saboda me? Saboda kana koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Shine za a same ka a kan wato kyakkyawar al'ada, kyakkyawar ta'ada, kyakkyawar ɗabi'a, alaihi salatu wassalam. To da Annabi ne kaɗai. Shi yasa da yawa daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wato makarimul akhlaq na manzon Allah shine ya azumin ɗinsu zuwa ga karɓar addinin Musulunci. Akwai waɗanda sai da aka ɗaga takobi aka yaƙe su. Akwai waɗanda kuma mu'ujizar manzon Allah ita ce ta jawo su suka karɓi addinin Allah. Akwai waɗanda kuma makarimul akhlaq, kyakkyawar ɗabi'a, ita ce ta jawo su zuwa shiga addinin Musulunci. Su ne ma suka fi yawa a cikin waɗanda suka karɓi addini saboda kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duka idan mun shiga cikin bayani na littafin, za mu ji waɗanda irin kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah ta jawo su zuwa ga addinin Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa idan kana so ka ja mutum zuwa gare ka, ya bi ka akan wata matafiya da kake, to ya zama da cewa wato mu'amalarka da shi ta inganta kuma ta kyautata, wannan kaɗai ya ishe ka ka jawo shi. Kuma idan mutum wato mu'amalarka da shi kyakkyawa, idan ta ja shi zuwa gare ka, mai raba ka da shi wallahi sai dai mutuwa. Mai raba ka da shi sai dai mutuwa. Amma idan ta ƙarfa-ƙarfa ne ko ta wani abu ne, zai iya bijire maka daga baya. Saboda me? Daman can ba a kan son zuciyarsa, ra'ayinsa ya bi ka ba. Shi yasa idan ya zama da cewar makarimul akhlaq naka shine ya jawo shi.